Waila, gani fa na siyo kayan miyan gasu ma a tattare da ni zan je in kai.
Ranka ya daɗe, Atika ce.
Auto.
To Alhaji Ayuba.
A'a, ni fa ba zuwa ne ba, ban je ba.
Ai insha Allahu Alhaji ne kai, don ni Alhaji nake kallon ka.
Shikenan. Yanzu zan kai kayan gasu nan na siyo miki, zan kai gidan na sai ki zo ki karɓa.
A'a, ai can ya fi nisa ina ga kamar nan ya fi kusa. In ka taho kawai sai ka biyo ta nan ba ma sai ka je can ba sai ka kawo min ina gida.
To ai ni ba sanin gidanki ne ba.
Za ka gan shi yana nan koren gida ne. Da ka zo zan ma bar ƙofa a buɗe, in kai sallama kawai sai ka shigo. Ka kawo min.
Koren gida, eh na sani. Na gane. To an ajiye miki a ƙofar gida kawai.
To na gode. Aha, sai ka zo.
To shikenan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amu alaikum assalam. Sannu da zuwa.
Yawa. Ya lafiya lau.
Na kwana.
Alhamdulillah. Ga kayan miyan.
Yawwa, to na gode sosai.
To madalla.
Na gode.
To madalla.
Ka yi haƙuri don Allah. Kar ka ga kamar na aike ka. Rashin ban san ko ina ba ne shi yasa na leƙa na ce ka ba da asuma amma ka yi haƙuri.
Ba komai.
Na gode sosai. Da Allah kana ji ka?
Na?
In ba damuwa da Allah wayarka nake so. Zan ɗan goge lambar da na kira ka da shi.
A to ai ina ganin ba komai tunda ai ba da ita dama ta kira ni ba kuma ai ba zai zama wani abu ba.
Ka san mata dole sai haƙuri. Idan kai babu wani abu a gurinka, to a gurinta ita za a iya samun damuwa. In ba damuwa ka ban goge lambar da na kira ka. Lamba ne kawai zan goge. Na gode sosai.
To.
Na ce ba, bari zan ɗan shiga ciki da Allah zan ɗauko abu, ina so za ka fita da shi za ka ba almajirai.
Hajiya in dai sadaka kike son yi ba sai ni na fita da ita ba. Unguwar nan akwai almajirai sun fi 2000 sai kin gaji da su. In suka zo suka yi bara kawai ina ga sai ki ba su, ni ina so zan tafi gida ne saboda akwai matsala ban san in daɗe.
Shikenan ba damuwa. Na gode sosai.
Assalamu alaikum.
Ka gaida gida, na gode.
To madalla. Assalamu alaikum.
Ya aka ka daɗe haka?
To ai dai na gaya miki inda na je ko?
Tsaya ma tukun Ayuba. Ina kayan miya?
Kayan miya? Na ba ta kayanta.
Ban Ayuba dakata, ban gane ba ka bata kayanta.
Na kai mata. An kai mata to.
Wa ka ba ya kai mata, kai ka san gidanta ne?
Eh to.
Hello?
Hello? Wallahi kin ga na kira ne in miki godiya. Ai na fita kenan zan raka kawuna. Ai na gaya miki kawuna ya zo ɗazun ba. To na fita zan raka shi kawai sai muka haɗu da shi ta kan layi ya ma siyo kayan miyan sai na karɓa. Na ce an hutar da shi ba ma sai an aiko yaro ya kawo ba.
Allah sarki.
Wallahi ba komai, na gode sosai. Na gode. Yawwa, na gode. Ki mun godiya da Allah wurin shi, na gode.
To shikenan sai an jima.
Na gode. Aha.
Kinga na taho ta kira ni.
Kai tsaya, ta kira ni ta gaya mun komai yanda aka yi. Dan shi bana buƙatan wani zance kuma shiga ciki. Wuce ka shiga ciki.
Wuce. Shiga mana!
Yawwa sannu. Wallahi na dawo. Gashi na kawo miki tsaraba ne. Yake ban kunce jakana ba sai yau na ce to bari in yi maza in miƙa maƙwabciya tsaraba.
A'a, yanzu duka wannan nawa ne?
Wallahi na kawo miki kayan ti ne, kin san da yake muna da haɗi da can daga Habasha miki. Shi yasa kakana yana can, to duk inda miki ba ma rabuwa da kayan ti. Sai na ce bari in kawo miki.
Gaskiya ga ƙamshi kuma. Allah ya saka da alkhairi, na gode sosai.
Ba komai. Na ce da Allah idan kun ji labarin inda ake neman ɗinki, to ki min magana, ina ɗinki ko na kuma ko na nan makwabta, inda kin ji ana neman mai ɗinki to ina ɗinki, sai ki min magana.
Kina ɗinki ma? To ai ki ce mun huta, dama ba masu ɗinki da yawa a unguwan nan, kin ga mun samu inda za mu kawo namu ɗinkin ma.
Ai kuwa dai kam gashi kusa ba.
Allah sarki, gaskiya na gode sosai, na ji daɗin wannan tsaraba.
Na ce da Allah kayan miyan nan inda aka sai min rana?
Eh.
Shine nake so zaki kwatanta min, ina so zan je in siya.
Haba, haba ƙawata. Ke banda abinki yanzu? Ai abin kunya ne a ce mace kaman ke kin je gaban mai kayan miya ki siya kayan miya. Haba. Bari zan kira miki Ayuba, zai zo ya siyo miki yanzun nan ya kawo miki.
A'a, gaskiya ni bana jin daɗi a ce shi za a ki aika yana siyo min kayan miya. Kawai ki kwatanta min, kin ga in na tashi kawai sai in tafi in je in siyo.
Kake damu, ni fa na ce zan kira shi, sai ya siyo miki yanzun nan, amma a ce ke za ki je ki siyo kayan miya ai bai yi ba. Ayuba! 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 Kin ga halin shi ko sai ya je ya zauna cikin ɗaki, ni na rasa me yake cikin ɗakin nan. Ayuba! Bari ina zuwa, bari in kira shi. Yawwa. Ayuba, ashe yanzu kana ji na ina ta kwala maka kira Ayuba ka ki amsawa? Kana nan wurin tsaye kana ji ina ta kira, amma ba za ka amsa ba?
Ai kin san ba kurma ba ne ni, ba kuma bebe ba ne, saboda haka ina jinki. Yanzu fi sabilillahi saboda wannan yarinya kike kuga min kira, kike ta zabga min kira tsakani da Allah.
To ai, duba, duba ka ga abin arzikin da ta kawo mun. Buɗe ka duba ka gani abin arzikin da ta kawo mun. Mace ce fa ta kawo mun wannan abin arzikin.
To me ruwana ke ta bawa ba ni ba. Ke ban taɓa ganin wanda ba ta kishin mijinta ba irin ki tsakani da Allah.
To Ayuba me a ciki, me ne abun kishi a ciki? Yanzu ni kaga ni wannan maganan ba shi ba ne, kaga yanzu ni kayan miya take so a siyo mata. Kana ji? Kuma yanzu ni na yi decide ma ba da kuɗinta ba. Da kuɗina ne zan cire kuɗina in baka ka je ka siyo mata kayan miya. Kuma Ayuba ka je ka siyo mata irin kayan marasa kyau. Ka duba tattasai.
Waila. Waila. Wai yanzu kenan gaba ɗaya ma na zama ni ne dan aikin siyan kayan miyanta. Hakki ne mun magana in siyo mata masu kyau, to in ma gwalgwaje zan siyo in kawo mata menene? Fi sabilillahi har da wani sharaɗi kike ƙara kafa mun? In fita in je in siyo wata kayan miya.
To ai, to me a ciki Ayuba? Yanzu dai ka duba mace ce fa Ayuba, amma ɗinki tana yi. Kai kuma baka da aikin yi, kullum kana zaman gidan nan, kuma da an yi maka Ayuba ka ce kawai kai faɗa ake maka.
To yanzu
Yanzu me a cikin ka siyo mata kayan miya? Kaga, ni ba na son wani surutu. Mu je jakata na falo in baka ka siyo mata kayan miya, kuma kar ka yi min irin na rana. Ka je ka siyo ka kawo min in kai mata ko kuma in kira ta ta zo ta karɓi kayanta. Kana dai jina. Yanzu wannan abin alkhairin mutum mace irin wannan ai ba abin a wulaƙanta ba ne. A siyo abu, ka san ma daga ina ta kawo wannan kayan shayi? Daga Habasha fa. Kai yanzu ka taɓa ma jin suna? Ka biyo ni in baka kuɗin, ka zo ka siyo mata kayan miya. Ayuba!
na'am. Gani nan.
Wato Ayuba, lamarin mata sai a hankali. Dole dai a kulli yomin dukkan abin da ka gani a tattare da su dama kama zaci cewar za su yi fiye da haka. Sai dai kawai dai a yi haƙuri a ci gaba da addu'a, wataran dole Allah zai kawo mafita. Insha Allah.
Ai ni kaina ban taɓa tsammanin zan samu kaina a irin wannan rayuwar ba.
Saboda zama da su ya zama dole, don haka kuma dole ne mu yi haƙuri da su da yadda Allah ya yi mana su.
Ni ko a sa'ani na kai ka san ba ni sa'ana da yafi ƙarfi na. Ban taɓa kokawa da wani ya kada ni ba, amma wai sai ga yarinya ya kwet wai don wulaƙanci ta sani a kuri. Yanda take so haka za a yi.
Ko ita ce ne?
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Ranka ya daɗe Alhaji Ayuba.
Zan kawo muku kayan miyan ku dan na ɗan biya gurin abin nan ne.
Dama ɗazu aiken kayan miyan nan da ta baka ka siyo, shi ne ce bari in kira ka. Gaskiya ni ban ce ba a sayi kayan miya, saboda ni ina ma da kayan miya a gida. Ina jin kawai ta yi niyyar aiken ka ne shi yasa ta aike ka.
Kuma dai?
A'a, ina da shi wallahi, kar ka kawo, ba komai, na gode. Dan Allah na ce ba? Dan Allah ina so za ka biyo ta gida idan ba damuwa, akwai wani saƙo da nake so zan baka.
To me zan kuma zo na yi?
A'a, dan Allah in zai yiwu dai ka daure ka zo.
Gaskiya kin gajiya.
Don Muhammadu Rasulullahi sallam ka zo.
Sallallahu alaihi wasallam. Shikenan zan zo.
To na gode sosai. Sai ka zo, na gode. Ina san tunda na haɗa shi da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zai yi wahala ya zo. Na san ma zai zo.
Ka je masifa kawai sai aka yi ka babban bango da haɗa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dole in je.
Magiya kuma ake maka.
Ina fa ita wannan ita waccan yarinyar da take zuwa ake siyo mata kayan miya ce. Jura a sai.
Me kayan miya dai?
Wani kuma ta fasa wai yanzu wai in biya gidan akwai wani saƙon.
To ka je mana ka sani ko wani dunkuli za ta yi maka.
Wani dunkuli? Wani dunkuli duk ba irinsu ɗaya ba? Wani dunkuli.
To tunda dai ta fasa kayan miyan na jin ko niƙa za ka kai mata.
A surfe zan yi. Ya kake haka ne? Ka ga barin gaya ma kawai fasaha ta ce yarinyar nan kawai ita lamarin nata akwai girmamawa. Duk sanda zaka tana cewa ita ba a san ranta ba, ba kaza ba kaza ba, kuma na gani har za a durƙusa a gaishe ni a waye da sauransu kawai shi sa kuma aƙalla a ƙasar ana ɗan samun dama dai in ɗan fita in sarara na je na ɗan gagari tunda wannan yarinya ta zo ta kunkuma na a gida kullum ka kana abu da ka shiga burum ta rufe ƙofa sai ka ci wannan ƙanƙanin yaro.
Gaskiya Ayuba, al'amarin naka akwai ban tausayi kuma akwai ban dariya. Amma ba komai, wataran insha Allahu ai Allah zai kawo mafita. Tunda in dai mutum yi haƙuri yana addu'a, su matan nan aka Allah ya haɗa mu da su bayan da muka iya.
Allah ya man arziki.
Amin.
Rai zai ɓaci. Za ga abin da zai biyo baya.
Allah ya kyauta.
In ci in ƙoshi in bididi ba da da. Duk wanda ya zo ni ma in zare ma ido mutum ya ga abin da zai biyo baya. In ba ta kuɗin tanga ta tsiya.
Gaskiya dai.
Nemi hudun ukun ƙara zuba a gidan su zama su huɗu.
Shikenan ƙwarai kuwa.
Ɗirka ɗirka kuma zan auro da ta yi motsi su yi budu budu da ita tukunna.
Haka ne.
Bari in je zan yi. Inda ko magana ba na iya sai a waje. Da ta so ta don kwafe ni. Bari in je kawai zan yi. Lafiya lau. Alhamdulillah, tashi tashi Allah tashi tashi tashi.
Dan Allah ka yi haƙuri da abubuwan da suke faruwa. Na kira ka ne saboda in baka haƙuri. Kwata-kwata ban ji daɗin abin da matarka ta yi maka ba. Har ga Allah ban shiga da niyyar a aike ka ba. Na je ne da niyyar in sami yaro in bashi ya siyo min abu. Sai kuma na ga ta aike ka. Ina mai baka haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri. Ba da son raina hakan ya kasance ba. Amma ka yi haƙuri dan Allah. Hasali ma ni duk sanda na ga hakan raina ɓaci yake. Kwata-kwata ba na jin daɗi. Shi yasa na ce bari in kira ka domin in baka haƙuri.
Ba komai, ba komai wannan abun na riga na saba kuma na san wata rana sai labari insha Allah.
Sai kuma abu na biyu, ina neman alfarma a wurinka dan Allah.
Saƙo ne nake so don Allah zan baka, za ka ba abokinka.
Abokina wanne kenan?
Duk cikin garin nan wane ne babban abokinka?
Sai dai ɗan Liti.
Yawwa shi. Shi.
To.
Gashi. A bashi, na tabbatar saƙon nan in dai je hannunsa zan sami yadda nake so.
To ba damuwa insha Allah. Za a bashi insha Allah hannu da hannu.
Dan Allah taimakon da nake so ka yi min, ina so kafin ka je gida dan Allah ka danƙa min.
Ba komai insha Allah zan bashi hannu da hannu. Shikenan. Assalamu alaikum.
To bari in kawo maka soɓo, na ga garin ana zafi, bari in shiga cikin kawo maka ɗan soɓo.
Ah, ki bashi ba komai, nagode sosai, nagode.
Dan Allah ka yi haƙuri, soɓo dai ba wani abu ba, duk da na san na ce ka shiga ba shiga za ka yi ba, to ka jira a nan ma in kawo ma. Dan Muhammadu Rasulullahi Sallallahu alaihi wasallam ka jira in kawo ma.
Sallallahu alaihi wasallam. Shikenan. Bismillah. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Gardami.
To ai ni har na gaji da jira zan rufe.
A'a to banda abinka. Ai baka yi tsammanin da bata ba.
Yi mana.
To tunda dai kawai dai ga inda lamura suke to amma ka san wani abu?
Eh, to ai ni tunda na san cewar duk dai da ka je bai wuce a ce niƙa za ka kai ba, na san dole za ka biyo ta nan da yake.
Eh. To kiran da aka mun ma ashe naka ne.
Kamar yaya?
Kwarai kuwa.
Kamar yaya kiran na
To duk kiran dai da ita take mun din da naje.
Eh.
To ashe wai kai take so a kawo sako.
Sako?
Gashi. An ce in baka hannu da hannu.
To saƙon na me?
Yo na sani. Tun da kaji haka ne.
Takarda ce a ciki?
Tana ta wani ladabi, ɗos an gaishe ni an kuma na ina hawan ina ana ta abubuwa ana ta ladabi da biyayya. Wai ƙarshe aka ce wai da Allah amini na ake so in faɗa kaza kaza. Na ce ai ni ban da wani sama da ɗan Liti.
A'a.
To wai da Allah ya sako ne take so ta san idan ta bani zai zo hannunka hannu da hannu.
Eh.
Na ce ah, ashe mutumin nan kuttu farin jini ya fashe masa haka?
A'a ba kuɗin farin jini ba.
Yo gashi.
Dakata. Ni fa kakka je ka lanjara min. Ka ce min yarinyar nan timemiya ce. To ya
A'a, kai baka gane ba, ai ba wai irin timimiya ta abin nan ba.
Eh.
Ai alama ce ta ƙoshi da wadata. Yarinya ce fa kyakkyawa tsaleliya fa.
Allah.
Idan ba san kowa cikin wanda ya rasa. Eh, irin mu ne kawai ba mu buƙata saboda mu ga halin da muke ciki dan ni gaba ɗaya mata ma su nake ji.
Kai, ai wato wato ɗan Liti na?
Amma eh ni dai na san dai in dai ka gaba ji fa inda ka san wani za a gayyace ka wani ɗaurin aure na musamman. To ka wani katin gayyata malam ce kai
Sai ina jin katin gayyata ne. A ina Ayuba.
gani.
Dama in na gaya maka cewar ana yawan ‘yan mata da zawarawan unguwan nan suna yawan magana a kaina sai ka dinga ce mun waye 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 waye.
Eh. Haka aka ce.
Yanzu ka haka kaga yanzu nan in ta waru.
Eh, na yi da kai. A to gaskiya ina taya ka murna don wannan dai ka same ta.
Ai lafiya lau. Eh.
An ce min gidan ma fa gidanta ne.
Kai?
Kuma gidan kaga da ke koren gida fa.
Ai.
Ashe ta siya ba haya take ba.
Nata ne?
Gidanta ne. To ka kai lafiya lau.
A lafiya lau. Kai ni ina jin ai daga haka malam.
Ma riƙa zuwa shan gwanda da ayaba da goba.
A ƙwarai kuwa.
Ni dai kada a samu mishkila barin karasa.
Ka san yadda za a yi? Ina jin gurin Mudi Taylor ina jin zan je in aro kaya.
Tun kafin ka ga me a ciki ba?
A to ai shi kenan.
Kai ka jiyo ni dai na yi gaba. Ga sako na sai karanta abin ka. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ashe ni ma da rabona. Allahu akbar. A to na fasa tafiya sai na shiga na duba miya ciki.
Ayuba, wato kai ƙiris kake jira in aike ka waje, ka je ka yi zamanka. Ka duba Ayuba, tun lokacin da na aike ka baka dawo ba sai yanzu. Me kake yi a can? Ya ina maka magana zaka juya min baya ne?
To abu ne da na saba ji. Ba gwarin juya ba ba. Ke kuma kiris kike jira da na yi ihin ki zo ki balbalin da masifa.
Ba shakka.
Ha.
Yanzu ina ka je? Ko da yake akan ma me zan tambaye ka ina ka je. Na san kana can wajen ɗan Liti wanda baya tsinana maka komai da yake a wulaƙance kaman kai.
Ki daina yin irin haka bana jin daɗi. Kin ga duk abin da ya ja wannan matsalar kike ta min abin magana aike ne. Gaskiya daga yau kar a ƙara aike na na daina zuwa kawai. Kawai a haƙura a aiki wani.
Ayuba,
To duk sanda aka aike ni sai an mun tijara an mun tashin hankali da bala'i.
Ayuba, yanzu ne zaka ce a daina aikenka? To aikenka ma yanzu aka fara.
Yanzu aka fara aikenka kayan miya.
To fi sabilillahi ake abun nan maganar nan an je kayan miyan nan da biki ga an kasu ba, ni na san dalilin da yasa. Na to yaro ne suka zo suka yi karo da mai kurar ruwa da mai keke, aka zo aka rasa yadda za a yi, ni kuma an gani a guri fi sabilillahi geme geme da ni abubuwa sun faru, an zo an sa ni a gaba an ce mu ɗauki yaron na aje a kai shi asibiti a masa dressing, sai mu ki zuwa aje a masa dressing. Yi. To
Shi ne aka ɗauki kuɗi na aka je aka yi. To ai kaga irinta. Kaga irinta. Amma a duk da haka Ayuba baka gode mu. Duk da haka duk abin da nike maka ɗin baka gani.
500 ce ba.
To 500 ɗin kawo ba ni ita in ka isa ba ni.
An sai shanshan bale an saka yaro tsakanin da Allah an samo auduga an lillika masa.
To kaka ƙara ce min 500 ce. Kakka ƙara ce min 500 don ko naira 5 baka da shi yanzu haka. Ka kuma daina juya min baya in ina maka magana. Shiga ciki. Wuce. Samun wuri.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Wanda zuwa.
Yawwa.
Sani. Na wuni.
Hajjaja Hajjaji, Hajja Atika.
Wuni lafiya.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Ya gari?
Lafiya ya aiki.
Ya alhamdulillah.
Lafiya lau.
Masha Allah. Hai, wato abin da ya bani mamaki. Ashe dama akwai kyawawan mata irin ki a garin nan ba mu sani ba.
Kar ka zuga ni in ɗauka cewa na fi kowace mace kyau. Abin ba haka yake ba.
A'a, ai dole ne a ziga ki. Saboda kima da kamala ba banza ba ce ba. Rago fa in bai cika zati ba baya daraja a kasuwa. Wato ba dan Ayuba abokina ba ne ba, da sai in ce yayi min ƙarya. Saboda a yanda ya siffanta min yanda kike, da na zo sai na ga gaba ɗaya a yanda yake gaya min kashi 25 cikin 100 ya gaya min na dangane da yanda kike. Kai, masha Allah. Wato alhamdulillahi na ji daɗi kuma na san na yi dace. Kuma duk wanda ya same ki ya tsira sa'a.
Ai shi ma Ayuba ya tsinci dami a kara.
Eh to ai dama tun da shi yana da tasa dama ai kin ga ta tsinci dami a kala. Ayuba ai ya daɗe da aure.
Dama na tambaya ne?
Mm.
Na ce wane ne abokinsa ko babban amininsa wanda yake irin suke tare shi da shi koyaushe saboda akwai magana da nake so za mu yi da shi mai muhimmanci.
Na. Mm. To.
Sai kuma na yi sa'a aka ce min kai ne.
Allah sarki, eh ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To sai na bashi saƙo na ce ya kai maka. Na tabbatar saƙo na inda ya zo hannunka to za ka zo mai magana.
Ai shi ne fa dama na zo ƙwarai kuwa.
A gaskiya tun lokacin da na fara ganin Ayuba na ji duk duniya babu wanda nake so sama da shi. Ina son Ayuba irin soyayyar da bana jin zan iya cire Ayuba a cikin zuciyata. To na yi tambayoyi da dama akan Ayuba don ganin hanyar da za ta sada ni da shi. Sai Allah ya sa aka ce min in same ka ko mu yi magana da kai saboda ka fi kusanci da shi fiye da kowa. To shi yasa na ba shi saƙo na sai kuma gashi na yi sa'a ka zo.
Shi Ayuban kenan?
Eh, shi.
Ah, to dama dai duk saƙon na Ayuba ne kenan ba nawa ba.
A nashi ne. Ina so don Allah duk yanda kuka yi da shi, ina nan ina sauraron ka.
Ah, za ki ji daga bakinsa ai shi Ayuban ba?
To ba damuwa.
Ayuba kana ji? Na kira Atika ne. Ba ta ɗaukan wayanta baya shiga kai. Ban san ko network ne ko kuma ta kashe wayan ne. Zan bar maka atamfata. In ya so in ta dawo ka kai min, na san nan da minti 15 za ta dawo ka kai min ɗinki. Ni yanzu zan fita. Na so a ce tare da kai za mu fita. Na so in ɗauke ka mu tafi tare. Amma da yake kamu ne, kaga wajen mata ne. Babu maza a wurin shi yasa zan barka a cikin gida. Ayuba, kan mu samu matsala da kai. Wannan atamfan da zan bar maka ita ce zan sa ranar biki. Kaga yau kamu. Ayuba ka a samu matsala. Ayuba ka a samu matsala. Ayuba, me na ce maka?
To wai so yake duk abin da kika faɗa maimaita miki sai ka ce rikoda, ni ba rediyo ba kuma ba abin nan ba.
To Ayuba na san ka da shirme. Yanzun nan sai ka je ka yi min shirme. Ka in samu matsala.
Gaya maka, ina maimaita maka.
Huwaila, magana gaskiya abin nan ya min yawa. An daina aike na kuma kai kayan miya, siyo kayan miya kuma sai a riƙa tura ni kai ɗinki. Fi sabilillahi wannan yarinyar kin san fa inda take. Ki kai mata man da kanki ko kuma ki bari in ta zo ita zo ta karɓa, amma ni za a riƙa aike tsakani da Allah.
Yanzu Ayuba kai ban isan aike ka ba ne? Eh? Na san kai kaga ba ma wannan maganan ba. Ayuba idan ka kai mata ɗinki, kakka kuskura ka wuce wajen ɗan liti. Dan na san can ne wajen ɓata lokacinka. Duk wannan abin da na ga kana yi, da shi yake koya maka. Kai ma da kai da shi duk kun zama baku da aikin yi sai ƙarya sai surutu, wannan ya mutu wannan ya rasu. Ayuba ka kiyaye.
Dan Liti fa yana da sana'a, yankan farce yake yi.
Yankar farce. Ka ji ma wai yankar farce. To nawa ake samu a yankan farce? To ya kamata kai ma ka je ka je ne ma ka fara yankan farce ko ₦10 da ₦5 a rinƙa biyan ka kana shigo da shi gidan nan. Ni dai na gaya maka. Ɗinkin nan ka kai mata. Ayuba kada na dawo gidan nan baka cikin gidan nan. Ka ji na faɗa maka. Ka kula min da gida idan na fita. In dawo kuma in same ka a gidan nan. Ka ji ko baka ji ba? Yanzu mu je ɗakin in nuna maka atamfan da za ka kai mata na biki nan da Ka zo mu je in nuna maka atamfan. Ayuba, wuce.
Ke da saka kaya ni kuma ni da zaɓar atamfa saboda ke dole sai an shiga ciki. Salamu alaikum. Ɗan Litiya. Ka gani Allah ya bani iko na sake fitowa. Ya dai? Kai sai fushi kake ta yi.
Ka karɓa.
Me zai da su?
Kuɗin hayar su za ka.
Kamar ya kuɗin haya.
Saboda Allah da Annabi. Iri-iri ka kawo min takarda ka ce ta gayyata ce. Na je na yi ƙoru, na hayo kaya da hula da komai. Na je wai amma ta zo ta ce min wai ashe kai dama wai saƙon wata wani irin saƙo ne kai take so ta yi aika wa da saƙon amma aka yi amfani.
Wai wa kenan?
Wa kenan in ba a cika ba?
Wai tsaya, wai ba ka je ne?
Ga zahiri, na je mana. Na je ina ƙwambo na ina jin daɗi har ina koɗa ta yadda na ganta kaso 1 cikin 4 ka gaya min na kyawunta. Amma kawai da na je ina magana.
Ai na gaya maka. To me ne matsala? Ai na san za ta yi maka.
To ai wani irin kasan za ta yi min? Ina ma magana cewar ai ce min ta yi wai ai dama ashe saƙon naka ne.
Kamar ya wai nawa.
Ni ta sa ka turo ni ne ita ba za ta iya gaya maka ba. Na je ni kuma ta gaya min cewar dama duk duniyar nan ba wanda take so sai kai.
Ni kuma?
Kai ɗin fa.
Ni?
Kai mana.
Ni fa?
Sai kuma kai. Ka san dai ba zan ma ƙarya ba.
To ni me ka wannan zancen kuwa?
A'a, tana jin tausayinka tana waye tana waye duk wasu abubuwa ashe tana nan ta sa maka kyamara tana kallon ka. Don haka kai ne ni dai ba abin da ya shafe ni. Biya haya shi kenan ka je ka haɗu da Atika.
Wai hayar me wai kake magana biya?
Kaya da na je na hayo.
Wai ka kaya ka je don ka je zance?
Yi mana to a kai kuwa saboda Allah ka koɗa mun mace sai in tafi cikin cikin da ni.
To ne ce ka haika?
A to zan tafi dukun dukun ne?
Wallahi ne na razu. To ai ni ka gani gaba ɗaya ka firgita min lissafi. Ni yanzu aike na aka kai mata ɗinki. Kuma yanzu kai gashi ka zo min da wata magana ni gaba ɗaya ka sa ma tsoron zuwa nake.
A to kuma wannan kai tunda ta ce kai take so ni kaga ai ni bari in gaya maka babu kira ba abin da zai ci gaba magana gaskiya. A duke ni kuma a hana ni kuka? In je ai da a ce ma ni ne ni ba matsala ni kwa ma ji ka ji ma hayowa ne?
To ai ni so nake ma in ji dalilin da yasa take so na.
Wai ai magana da ta yi za ta ƙara sama da ni dan haushi ma wai ni ka gaya masa in ya so dan Allah duk yanda aka yi ina ji na ce kya ji a bakinsa. Dan kai ka je ka bata bayani da bakinka ni dai ba zan ƙara haɗa ido da ita.
Yanzu ɗan Liti abin da za ka yi. A jakayan nan kaga. Yanzu ɗinkin ma barin sa zan yi a gurin ka. Zan je gidan nata yanzu tun da can aka tura ni in je in ga yaya ake ciki.
Wato in ka je tunda tana da dama to.
Idan na ji kamun ludayin ta idan abin sai mu ga menene in ya so alabai sai in dawo. Ni ba wai ba ta yi min ba ne dan ba abin nan ba amma dai
Ni kaga ai ban shirya ba, ko ba haka ba?
Yo waye zai ce wannan ba ta masa ba?
To ai shine.
Kawai dai kai dai ni dai yanzu nan ne ni.
Ba zan je da su ba. Zan fara zuwa gidan yanzu. Yanda muka yi sai ka je in Allah ya yarda.
Shikenan.
Yawa, bari je in je sai na dawo.
Amu alaikum salam. Shigo mana. Bismillah ka shigo. Sannu da zuwa.
Assalamu alaikum.
Bismillah ka shigo mana. Sannu. Ina yini?
Lafiya lau.
Lafiya ya hanya?
Alhamdulillah.
Ina fatan ka ga saƙona, sannan ka amince da buƙatata.
Gaskiya ne. Na ga saƙonki kuma hakan ne ya sa ma na zo kamar yadda kika buƙata. To amma abin da ya bani mamaki, ke yanzu mai baki ƙarfin gwiwa kike ganin cewa wannan abin zai iya wa tsakanina da ke?
Tun bayan mutuwar aurena, ina ta addu'ar Ubangiji Allah ya haɗa ni da miji wanda zai kasance na gari. Lokaci ƙalilan Allah ya haɗa ni da kai. Na tsince ka a irin halin da ya kamata a ce an tausaya maka. Na ji matuƙar tausayinka, kuma zuciyata ta bani ƙarfin gwiwa da kuma ƙwarin gwiwar kasancewa da kai domin in taimake ka don ka fita daga cikin irin halin da kake ciki. Ina fatan kasancewa farin ciki da zai ɗauke maka damuwar da kake ciki. Kwata-kwata ban ji daɗin ganin ka irin halin da na ganka a ciki ba.
To gaskiya a karon farko na ji daɗi, na gode matuƙa, domin duk wanda ya nuna yana ƙaunarka ya game maka komai. Nuna cewar ana so na ma wani abu ne, abin alfahari na ne, kuma na ji daɗi sosai. To amma ni ɗin da kika gani ko halin da kika tsince ni a ciki, wato wata ƙaddara ta ce ta rayuwa da Allah ya rubuto min ita, ba ni da yadda zan da ita. Kuma wannan ƙaddarar ce silar dalilan da suka sa kika ganni a irin wannan yanayi. So da haka gaskiya ba na jin zan iya auren ki a irin wannan yanayin da nake ciki. Saboda ko ita da kika ga tana min haka, akwai babban dalili da ta riƙa. Tunda na rasa aikin yi kuma ban samu wani ba, na ɗan shiga barazana ta rayuwa, nake ta fafutuka gurin neman ya zan yi asiri ya rufu. Yau in karɓi wannan abu a gurinta, in karɓi wannan, na tara bashinta da yawa a kaina, wanda hakan ya sa na samu wannan damuwar har nake jin cewar ma na kare ba zan iya samun wani abin da zan iya dogaro da shi a rayuwata ba. To bashinta da ya min yawa a kaina, da wannan abin ta fake take ma abin da take min. To yanzu ni babban burina a duniya na sami yadda zan yi na fara sauke nauyin bashi kafin Allah ya ɗauki raina. To kuma ya zan iya tattago wata mata in aura, ya zan yi da ita, ina zan kai ta?
To ai wannan ba abin damuwa ba ne ba. In dai maganar bashi ne da take binka, to ina da tabbacin za mu haɗa da ni da kai insha Allahu za mu biya ta. Kuma maganar aure ai ba wai sai mun fita mun yi aure irin kowa ya sani kowa muna iya mu auren mu a sirri, babu wanda ya sani daga ni sai kai. Ni dai burina kawai ka samu kwanciyar hankali. Ina son ka ganin farko na yi maka na zuciyata ta amince da kai. Don Allah ina so ka bani dama ko sau ɗaya ne a cikin rayuwarka.
Kina ganin wannan abin zai iya yiwuwa?
Zai yi wani, wannan abu ne mai sauƙi wanda za mu iya yin sa ba tare da kowa ya sani ba. Kuma kana maganar sana'a ko waye, kaga ina ɗinki. To ina tabbacin ko akan shi kaɗai muka dogara da ni da kai insha Allahu asirin mu zai rufu. Ni dai amincewar ka kawai ita nake nema.
To na amince kenan dai to.
Sannan ina da wata magana guda ɗaya.
Ta me ba? Assalamu alaikum.
Sarkin yawo. Sai yanzu ka dawo.
Ƙwarai kuwa.
Mutum ya yi laifi ya tsaya kuma yana fara'a yana murmushi?
Me ka batun laifi kuma a ciki? Ai ni yau ba laifi ne ba, ai lafiya lau.
Ban gane ba laifi kai ba.
Ai labari ne mai daɗi, ko da ke ba zan miki daɗi ba, ni na tabbata dai min daɗi yauwa.
To, a gaya mana muna ji.
Ai sanadin ɗinki da kika bani in kai, ai alkhairi abin ya zama.
Eh?
Na tafi in kai miki ɗinki sai na haɗu da wani masoyi na, wato abokina, wai shi Atiku. Ashe mutumin nan Allah ya man liɗifi ban sani ba.
To.
Wato kamfanin ɗinki gare shi. Ka tafari, ka daura ce babban inuwa, kowa ya shiga ƙarƙashi sai ya sha. Eh, yanzu dai an karɓi ɗinkin ki a nan za a ɗinka shi. Kyauta. Sannan kuma ni an ɗauke ni aiki. Zan dinga zuwa kuma ana biya na. Yawwa.
Aiki.
Na samu aiki.
Kai Allah na gode maka. Allah na gode maka. Ayuba ya samu abin yi.
Ai kware na samu abin yi.
Zaman gida ya ƙare.
A ina yanzu kuma ai ba zaman banza. Kulle ya ƙare tunda dai yanzu mutum ya samu abin yi. Ina da inda zani in na bar gidan nan na san ina zani.
Gaskiya na ji daɗin wannan abun. Yanzu ka samu inda za ka rinƙa zuwa kenan.
Yawwa na san abin da zan je na yi.
To shi kenan ai.
Kuma in dawo da 'yan canji na aljihu.
To ai kaga ko kai ma ka sa za a ɗan rinƙa samun abin kashewa ai.
Ƙwarai kuwa.
An samu abin yi.
To Allah ya sa dai nan gaba ba za ki zo ki ce kuma ga zance ga magana ba.
Ah, haba. Ya za a yi a ce ka samu abin yi kuma in zo in ce zan ba da matsala? Ai ba zai yiwu ba.
Ba a yi addu'a Allah ya tabbatar i zaunar da abin nan daram dam.
Ai kaka damu yanzu za a fara addu'an nan kai dai mu shiga ciki.
Na riƙe shi daren gamgam, ke ma ki riƙe shi daram dam dam.
Insha Allahu mun je.
Iyayen nan namu Fulani ai ba ƙaramar hikima suka yi ba.
Ai sun bar mana gado mai kyau.
To ya za
Wallahi.
Alhamdulillah.
Ba har ka ƙoshi kawu?
To dama ai kin san mu in ka fito abinka da mara iyali sai ka ɗan yada zango wajen masu shayi tukun ka ɗan zuba sannan ka ƙara gaba. Da wannan ma na ɗan sa miki albarka ne dai. To sai na ji kin waya cewar kira na gaggawa. Na ce to bari in zo in kafin je kasuwa zan ji me yake faruwa.
Wallahi lafiya kawu. Ai na gaya maka dama kwanan nan zaka ji alkhairi. To alkhairin ne ya taso. Shi yasa na yi kiranka. Na ce maza maza ka zo ina neman ka.
To masha Allah.
Akwai nan wani maƙwabcinmu sunansa Ayuba.
Eh.
To muna dai ɗan maganganu da shi to har Allah ya riga ya daidaita mu yanzu. Mun daidaita tsakaninmu ne da shi. Yanzu dai ƙarshe dai kawu dai muna magana aure ma da shi. Saboda irin halin da na tsinci bawan Allah nan a ciki. Namiji ne ya kai ya kawo. Kawai sai Allah ya jarabce shi da babu. Sai Allah ya haɗa shi da mace wacce bata san darajarsa ba ko kaɗan. In ka ga irin walaƙancin da take masa kawo, abin zai baka tausayi. Ni kuma na ga ka duba fa ka ga kawo irin wahalar da na sha a gidan mijina fa na baya. Ka ga fa amma shi yanzu nan ta ma samu tana zaune amma an ga irin cin kashin da take masa kawo abin babu daɗi. Sai hakan ya sa na tausaya mai. Na ji ina son shi a zuciyata to shi ma kuma sai Allah ya taimake ni ya amince da buƙatuna.
To ya yi kyau hakan. To shi ya amsa ƙudurin naki kuma ya gamsu da cewar zai aure ki?
Yanzu dai mun yi magana da shi muna maganan aure. Sai na ce to bari in yi maza tunda ni ma ina da iyayena na ce bari in kira kawo in gaya mai. Sai dai wani hanzari ba gudu ba kawo. Ga bisa dukkan alamu tsoronta yake. Saboda za ka ga irin ko na shiga gidan tana masa abu tsawa haka dai faɗa. Wani lokacin ma an zan yi aiki shi take aika. To yanzu dai ya mun magana mun gama magana dai akan maganan aure to amma dai ya ce wai yana so a ɗaura auren a ɓoye. Saboda baya so ta sani wai gara in za ta sani ma daga baya idan irin mun zauna ne ko dai yaya ne ya je ya lallaɓa ta sai ta sani. To ni wannan abin ma shi kaɗai ne yake ɗan damuna kawo amma dai ni tunda ina son shi ba wani damuwa. Sai na ce bari in yi kiran ka in gaya ma.
To yanzu misali ke kina ganin za ki iya jure hakan ku zauna ka zaman aure ba tare da wani ya sani ba kuma ba ki da wani lokaci naki ko a ce kamar kwananki sai dai ko shi ko ya zo da rana ko kuma ya abin zai zama kenan.
Ai ni kawo irin wahalar da na sha ta baya. Ni fa ko zai zo nan ya tsaya ya minti 2 kawo ya goma. Wallahi ya ishe ni. Kawai ni auren nake so ya fa a ce ka fa kawo ka manta ne irin ai ta zuwa ana dawowa kawo ka manta ga irin wuyar da na sha fa. Duk na bi na rami na lalace kawo ni wallahi ina son shi a haka ya zo ya tsaya ta nan ma ni ya koma ya ishe ni. Yanzu dai mun yi magana da shi ya ce min an jima zai zo mu magana. Sai na ce to bari in gaya maka in ka zo yanda ake ciki zuwa an jima sai ko in kira ka ko in zo gidan.
Haka ne. To, alhamdulillah daman dai ai mu auren ake so ki. Ba wai son daman mu zaman naki mu ma muke ba. To amma tun da kin ga za ki iya zama da shi a hakan kuma kin gamsu, ai daman ita yanzu bazawara ai zaɓin aure nata ne ai. Mu sai dai shawara dama. To Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya sa kuma yin ya fi rashin yin. Yanzu abin da zai faru, zan je kasuwa saboda Alayhi Salam ya kira ni mai aluminium ya ce akwai kaya an kawo. Zan sauri mu je a sauke kayan da an gama zan dawo sai in ji ya kuka tsayar da magana sai muga kuma ta inda za a ɓullo bakin zaren.
To ba damuwa kawu za ka ji ni a yau ɗin nan ai ni ma ina cikin murna ne. Wallahi na rasa ma me zan yi a gidan. Insha Allah zan kira ka zuwa anjima ɗin in zo muka gama magana to zan gaya maka duk yanda ake ciki.
To babu magana ai ba za ki samu a gida ba sai dai daga kasuwa dai kawai na dawo sai in biyo ta nan sai in ji yadda aka.
To ka biyo ta nan dai kawu. To shi kenan kawu.
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin sai ka dawo.
Allah ya amin Allah ya sa yin hakan.
Amin amin sai ka dawo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ayuba! Oh Allah, kaga rana har ta fito wannan mutum bai fito ya je aikin ba. Ayuba! Ya saba zaman gida, ta ya zai fita da wuri?
Assalamu alaikum. Sai zuga miki da kike.
Yanzu haba Ayuba, ka san za ka tafi wurin aiki, ka je ka zauna har rana ta fito saboda kawai ka saba zaman gida.
Ai ko dai ta fito. Gaɗe gaɗe da ita.
Ni kaga yanzu don Allah ka yi sauri ka je wurin aikin nan ka dawo.
To ai kin san yau mutum zai fara zuwa gurin aiki ko ba haka ba? Akwai buƙatar ka ɗan kintsa a matsayinka na baƙo. Ka ɗan je musu ɗan fes, ka ɗan je tas, ka ɗan je ƙyal da kai saboda kada a samu mishkila kada a raina mutum ko ba haka ba? Shi sa na ɗan tsaya na ɗan kimtsa, na ɗan feffesa kuma na ɗan abin nan ko ba haka ba ɗan aje lafiya lau.
To,
Na san ke ma ba za ki so a raina ni ba.
gaskiya ne. To kaga, ni fa jiya da daddare ma wallahi ban yi bacci ba. Addu'a kawai nake yi, addu'a kawai nake idan ka je wannan kamfanin a karɓe ka hannu bibbiyu kuma duk abin da aka gaya maka Ayuba ka fahimta. Ka fahimci wannan abin da aka gaya maka nan take, saboda so nake ka zama namba ɗaya a cikinsu.
Ni yanzu abin da nake da buƙata a yi man addu'a idan na je gurin aikin nan na yi nasara, na yi kwarjini, na burge kuma duk abin da za a sa ni na yi a ga ɗanɗanin kawai na yi shi ba tare da an samu matsala ba kuma na zama zakara.
To Allah taimaka, ni dai burina yanzu a je aikin nan saboda kada ka je ka makara a kore ka, ka san ina bin ka basussuka. Ni dai burina a karɓe ka ka zo ka biya ni bashi na idan an ka fara samu duk wani abin da ka samu ka zo ka bani. Saboda kuɗin da nake bin ka, kar ka manta da wannan.
Yanzu ke ba maganar ma an samu aiki kawai ta bashin ki kike, ke baki da magana sai bashi bashi bashi. To ki bari mana ba amma fara zuwa ba sai fa na koya. Idan na koya aka ga kwarewa ta sannan a fara biya na albashin nan ba amma yaushe za kullun za a riƙa biya sati sati ne wata wata ne sai bayan shekara za a biya. Kin ga duk baki sani ba.
Mu yi addu'a, mu yi addu'a.
To ba da.
Wannan bawan Allah yau zai fara aikin nan. Allah ka sa a karɓe shi, Allah ka sa ya gane duk wani abin da aka nuna mishi. Allahumma salli ala. Amin.
Fatiha.
To aje, Allah ya ba da sa'a.
Alhamdulillah. Sai na dawo.
Kai? Kai Allah na gode maka. Na rabu da wannan zaman gidan. Bye bye, zan yi missing ɗinka fa. Sai ka dawo.